Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya bayyana da kansa domin dai kawar da wannan mutum mai suna XM1411 kuma ya samu bayanai daga gare shi, kamar dai yadda dama tun can da suka haɗu da Nuri ya yi niyya. Don a sakamakon ma da ya tura masa saƙo kenan. Yana cikin mamaki fuska ta bayyana a jikin bishiyar, idanun fuskar suka kalle shi suka yi murmushi. XM1411, ko menene ya kawo ka nan? Abdin ba shi da tabbas ko mutumin shi ne XM1411. Mutumin ya cije haƙora, ga dukkan alamu ba zai iya guduwa ba tare da fafatawa ba. Ya yi sakaci ɗazu ya raina abokin faɗansa, to amma a yanzu ba zai maimaita hakan ba. Ya miƙa hannu gaba ya samar da ƙawanyar shuɗin haske. Hasken ya buɗe cikin ƙanƙanin lokaci ya rufe jikinsa baki ɗaya. A take hannunsa da ya cire ɗazu ya yi tsiro ya dawo yadda yake da. Kai ka ce ma babu abin da ya faru. Ya zaro takubba biyu daga jakar tsafinsa ya kuma nuna bishiyar. Da muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Abdin ya yi dariya a zuci. Tunda bai musanta ba, to shi ne XM1411 ɗin kenan. Eh, tabbas a ɗazu ya yi sakaci tunda bai yi amfani da fasaha ba. To amma Abdin yana ganin babu abin da zai canza a yanzu, ko da kuwa irinsa guda 10 za su taru su kuma kawo masa hari. XM1411 ya yi tsalle da takubba biyu a hannu ya kai sara kan bishiyar. Bishiyar ba ta motsa ba, ta jira ya ƙaraso. Takubban biyu suka sari bishiyar ta dama da hagu da niyyar tsinke ta. XM1411 ya danna izza cikin takobinsa ya ƙara mata kaifi da ƙarfi. Sai dai hakan bai sa ya ratsa kakkausan bayan bishiyar ba. Fuskar mutumin da ke cikin bishiyar ta ci gaba da kallonsa. Ya ɗan ja baya kaɗan kafin ya kai suka daidai kan fuskar. Takobinsa ta tsiri idanun fuskar, sai dai a ƙarshe bai samu damar yi wa bishiyar rauni ba. A wani lokaci da bai kula ba, rassa kimanin 200 sun bayyana a saman kansa. A lokacin da ya ɗaga ido, tuni sun sauko ƙasa sun yi masa rumbu. ‘Yar ƙaramar taga kawai aka bari wajen da zai iya hangen waje. Ta cikin wannan taga haske yake shigo masa cikin rumbun. XM1411 ya cije haƙora, sai yanzu ya gano fa ba da na ɗazun yake faɗa ba. Babu alamun ƙwarewa a cikin harin wancan saurayin, saɓanin wannan na yanzu da yake sawa yana jin kamar da sarkin yaƙi yake faɗa. Amma kafin ya kai wa Ayak hari, ya tabbatar babu kowa a wajen. Tuntuni ma yanayin izzarsa yake baje gabaki ɗaya ya kewaye wajen har ma da wasu sassa na cikin garin domin dai ya ji ko wani zai to. Yaushe wani ya bayyana. Idan mutum biyu sun bayyana ba tare da ya sani ba, to fa na ukun ma zai iya bayyana ba tare da ya sani ba. A irin wannan lokaci abu mafi dacewa shine ya gudu, to amma kuma abokin faɗansa fa ba zai bari ya yi hakan ba. Kada ku zarge ni duka abin da ya faru da ku. Na ba ku dama kun ƙi karɓa, in ji XM1411. Yana rufe baki ya ɗaga hannu sama cikin addu'a. Ubangijin kowa, ga wasu bayi naka da suka bijire, ina neman dama na yi amfani da fasahar lokaci. Abdin ya mutse fuska. Ba haka addu'o'in malaman addinin suke ba. Za su roƙi Ubangijinsu ne ya yi maka hukunci kawai. Sannan hukuncin zai sauka daidai da laifinka. Amma a yanzu XM1411 ya nemi a ba shi dama ya yi amfani da fasahar lokaci kamar yana so ya yi hukuncin da kansa. Irin wannan addu'a kafirci ce a tsarin addinan. Shin yaushe tsarin addu'o'in suka canza bai sani ba, ko kuma wani sabon addini ne ya bayyana. Kuma dai meye Abdin baya shirin jira ya gani, ya umarci rassan da su rufe XM1411 su matse shi har sai ya suma. Sai dai kuma abin mamaki rassan ba su motsa ba ko kaɗan, ba su karɓi umarnin izza da Abdin ya ba su ba. Abdin ya danna izza cikinsu, amma babu wani canji. Lokacin sai ya fuskanci ai izzar da yake turawa ba ta wucewa, an katse jonin da ke tsakanin izzarsa da kuma rassa. Kamar an saka wani bango da yake tare izzar tasa yana hana ta shiga cikin harin.
Haha, ƙaramin ma'aboci izza yana mafarkin cin galaba a kaina. XM1411 ya kalli Abdin a hasale kafin ya zaro kwari da baka ya harba masa kibiya. Kibiyar ta daki daidai inda fuskar Abdin take, amma bata samu damar hudawa ba. A daidai lokacin, ɗaya daga cikin rassan da suka kewaye XM1411 ya yi fitar burtu ta bayansa ya cake shi a ƙirji. Mutumin ya yi ƙara mai razanarwa kafin ya zube kan gwiwoyinsa. A hankali ya ɗaga kai ya kalli Abdin. Abdin ya yi masa murmushi. Maimakon fasahar lokaci, XM1411 ya yi amfani da fasahar katse izza ne. Abdin bai san dalilin da ya sa mutumin ya kira ta da fasahar lokaci ba, amma a hankali zai zaro bayani daga bakinsa. A tsawon rayuwarsa Abdin bai tara izza ba, to amma in dai maganar fasahohi ake yi, to fa kaɗan ne suka taka matsayinsa. Cikin gatse ya ce, har ka sa na ji tsoro, wai fasahar lokaci, ina lokacin da ka sarrafa? Reshen da ya tsire mutumin ta gefen zuciyarsa ya bi, saboda haka dai har yanzu mutumin bai mutu ba. Ya ci gaba da kallon Abdin cikin tsoro ba tare da ya ce komai ba. Bayan ɗan lokaci Abdin ya ce, mutum nawa ne suka san da labarin garin nan? Abdin ya san mutumin zai yi taurin kai, saboda haka ma bai tsaya ɓata lokacin jin amsa ba, ya sarrafa reshen ya kuma kewaye zuciyar mutumin da shi ya matse ta. Ko hannu aka sa aka matse zuciyarka ka yi tunanin yadda za ka ji, balantana a ce kakkausan reshe ne mara jini a jikinsa. Mutumin ya zube a ƙasa yana majaujawa yana riƙe ƙirji. Bayan ɗan lokaci Abdin ya ƙara yin murmushi ya kuma sake shi, yana ƙara maimaita masa tambayarsa da lafazi mai taushi. Babu kowa sai ni sai Rusu. Mutumin ya amsa yana haki. Rusu? XM1411 ya gyaɗa kai. Hadimina ne. To, ko da ma dai akwai wani wanda ya san da garin bayan su biyun, Abdin ya tabbatar da abu guda ɗaya. XM1411 baya tuna abin da ya faru a kurkukun da ta gabata. Kai, na gabansa ma wanda yake karɓar umarni a wajensu ba sa tunawa. Daman dai hakan Abdin ya yi hasashe, a yanzu kuma ya tabbatar, kuma wannan shi ne babban abu na farko da Abdin yake so ya sani daga bakin wannan mutumin. A halin yanzu Abdin ya tabbatar da waccan dama da ya samu cewa a halin yanzu shi ne yake da iko akan kurkukun, ko kuma dai shi kaɗai ne yake da bayanin abubuwan da suke faruwa. Abdin ya wuce gaba ya yi masa tambayoyi akan kurkukun da kuma ƙungiyoyin addini. Kusan babu abin da ya canza daga bayanin da Nuri ya bashi. A ƙarshe Abdin ya tambaye shi akan fasahar da ya yi amfani da ita, wadda ya kira da fasahar lokaci. Abin da Abdin ya ji ya ba shi mamaki. A cewar XM1411, akwai babban makaranta ta Temporary Loopers. A cikin wannan makaranta ake koya fasahohin sarrafa lokaci da sarrafa tunani da kuma ruhi. Kaɗai waɗanda suka fito daga makarantar ne suke samun lamba sama da lamba 1000 a cikin Temporary Loopers. Yadda abin yake shine daga kan XM 0999, 999 kenan, har zuwa ƙasa kan XM 0001 mai lamba ta 1, wanda shine mafi ƙanƙanta a jerinsu, duk ba su halarci wannan makaranta ba. Saboda haka dai su ne ƙananu a cikin Temporary Loopers. Duk wani ƙaramin aiki su ake bawa. Kuma ire-iren wannan mutane su ake turawa suna aiki a ƙarƙashin sauran Temporary Loopers manya wanda suke daga kan XM 1000, wato XM 1000 kenan, zuwa sama. Bayan dogon bayani, Abdin ya fuskanci fasahar sarrafa lokacin da mutumin yake faɗa ba wai haƙiƙanin lokaci take sarrafawa ba, a'a, kwanakin izza suke sarrafawa. To amma kuma tunda ana auna izza a sikelin shekara ne, to sai ake kiran fasahar da fasahar lokaci. Kamar kullum kowace fasaha ta ƙungiyoyin addini dai za ka samu tana da alaƙa da addu'a. Akwai sharuɗa da ma'aboci izza zai cika a ba shi damar yin amfani da irin wannan addu'o'i. A waccan makaranta ake koya wannan sharuɗa. A taƙaice dai, Abdin ba zai iya koyon wannan fasaha ba tare da yana da imani akan ɗaya daga cikin addinan ba, ba kuma tare da halartar waccan makaranta ba.
Kuma fasahar ba ta amfani da hatimi ko ɗalasimi, balantana ma ya ce zai koye ta ta ƙarfi. Wannan yana ɗaya daga cikin sharrin fasahohin da ba sa amfani da hatimi ko ɗalasimi. Hakan yana nuna ba za a iya haɗa littafin koyon wannan fasaha ba. Daga bayanin mutumin, fasahar sarrafa ruhi da tunani suna nan dai kamar yadda Abdin ya san su kafin a juya lokaci. XM9999 shi ne shugaban waccan makaranta, kuma shi ne a can sama ƙololuwar Temporary Loopers, kamar dai yadda Nuri ya bayyana. Wannan mutumi shi ne yake kula da ɓangarorin fasahohi da suka shafi sarrafa tunani. Wannan shi ne kawai abin da XM1411 ya sani a kan XM9999. Ko sunan mutumin na gaskiya bai sani ba. Bayan dai ya gama yi masa tambayoyi, ya yi amfani da reshen da ke cike a ƙirjinsa, ya kuma ƙaddamar da fasahar dashe. Bai ɗauki lokaci ba mutumin ya fara karkarwa kafin idanunsa su yi fari, ya faɗi ya mutu a wajen. Za ka yi tunanin me ya sa Abdin bai tambayi bayani a kan waccan fasaha ta ɓata ba. Amma a cikin tambayoyinsa ya gano cewa fa fasahar ɓatan tabbas ita ma tana ƙarƙashin wannan fasahohi wanda suke amfani da sarrafa izza, waɗanda kuma da a waccan makaranta ake koya su, ita ma ba ta da hatimi ko ɗalasimi. Hakan dai yana nufin ba zai iya koyon ta ba kenan. Abdin ya girgiza kai ya fito daga cikin bishiyar. Idan abubuwan suka ci gaba da tafiya a haka, akwai yiwuwar ya rasa fasahar baƙin ganye har abada. Tunda dai bai samu asalin mai fasahar ba, ya yi ƙoƙarin yin amfani da dashe domin dai adana fasahar zuwa kurkuku na gaba, sai dai kuma hakan ya ci tura. Har yanzu bai samu wanda jikinsa zai ɗauki fasahar ba. Ya yi tunanin saboda ƙarfin izza da kuma waccan makaranta da XM1411 ya ziyarta da yanayin yadda yake iya sarrafa izza, jikinsa zai ɗauki fasahar. Amma a ƙarshe hakan ba ta faru ba. Ya taka inda Ayak yake kwance ya tashe shi. Tun bayan karon da suka yi da XM1411 saurayin ya sume. Duk da cewa ya yi wa XM1411 mugun rauni, to amma hakan ba zai hana XM11 yin nasara a kansa ba da a ce su biyu ne rak a wajen. Duk da haka Abdin murmushi yake yi a zuci. A yanzu Ayak bai koyi amfani da domain ba, amma kuma ya yi wa Deba rauni. A gaba idan ya ƙware akan amfani da fasahar, tabbas zai ci nasara a kan mutumin. Haka ma kuma idan izzarsa ta ƙaru. Abdin ya miƙa hannu ya danna izza cikin jikin saurayin. A kurkukun da ta wuce Abdin ya samu damar ƙara ƙarfin fasahar Ayak ta hanyar ba shi izza. Shin a yanzu zai iya yin hakan duk kuwa da cewa Ayak ya riga ya samu fasahar? Izzarsa ta kewaya jikin Ayak, saurayin ya ɗan yi jim ya kuma ji ɗumi ya kewaye jikinsa, to amma babu wani canji na musamman da ya faru. Hasken walƙiya ba ta canza ba, sannan kuma izzarsa ma ba ta ƙaru ba, duk da yake shi dama dai baya tunanin wani abu, saɓanin Abdin da yake tunanin ya ga cewa izzarsa ta yi ƙasa. Hakan yana nufin dole Ayak ya dogara da kansa kenan a kurkuku masu zuwa wajen dai ƙara wa kansa izza. Abin da kawai Abdin zai iya yi masa shi ne ya koya masa amfani da fasahar kuma ya saka shi a cikin kurkuku. Ya janye hannunsa sannan ya juya ya nufi cikin gari. Ayak ya buɗe baki zai yi magana, to amma ya rasa me zai ce. Ya fito wajen garin ne ba tare da ya sanar da Abdin ba, kuma a ƙarshe ga abin da ya faru. Abdin ɗin dai shi ne ya zo ya ceto rayuwarsa. Kasancewa har yanzu saurayin ba shi da tunanin, ba ma shi da wata masaniya akan kurkukun lokacin, ya sa yake matuƙar tsoron mutuwa, kuma kasancewa an ceto shi daga yanayi na mutuwa ya sa ya ji mugun nauyin Abdin a cikin ransa. Akwai kunya da kuma godiya a halin yanzu a cikin idanunsa. Yana so ya yi wa Abdin godiya saboda taimakonsa da ya yi, sannan kuma yana jin kunyar yin magana domin dai bai san yadda zai yi bayanin kansa ba. Don me ya sa ya fito ba tare da ya nemi umarni ba? Ko da ba umarni ba, ya kamata ya sanar da malamin nasa. A haka dai har Abdin ya ƙule bakinsa a buɗe bai iya yin magana ba. Na gode, ya furta cikin raɗa ƙasa-ƙasa, irin yanayin da ko da Abdin bai yi nisa ba ma ba lallai ya ji shi ba.
A nasa ɓangaren ko kaɗan Abdin bai damu da halin da saurayin yake ciki ba, cikin garin kawai ya koma, ya kuma umarci mutum-mutumin sa na ƙasa da ya bari a wajen ya ci gaba da bibiyar Ayak. Har yanzu Ayak bai san da mutum-mutumin ba. Za ka iya cewa har yanzu Abdin bai cire rai wani mai kama da shi ɗin zai ƙara bayyana a kusa da Ayak ba. Yana so ya kama su da hannunsa ya kuma ji bayanin daga ina suke fitowa kuma waye yake ba su umarni. Maimakon ya koma gida sai ya nemi saman katanga ya hau. Daga inda yake yana hango cikin garin Abd inda mutane suke yawo suna kai komo na rayuwa. A wannan rana akwai kwanciyar hankali da lumana a cikin garin. Za ka iya cewa mutanen da suka shigo cikin wannan gari sun samu nutsuwa a watannin da suka yi, musamman mutanen da suka fara shigowa na can farko, mutanen da suka zo daga Nanile kenan da Wuran. Ko kaɗan wannan mutane ci gaba da rayuwarsu suke yi ba tare da wata hatsaniya ba. Idan ka ɗauke ɗan tashin hankali da ‘yar fargaba da suke ji na cewa wasu za su iya kawo musu hari daga Biyakis musamman, babu wani abu da yake damunsu. Wani lokacin za ka hango yara suna wasan ɓuya, wani lokacin kuma za ka hango mata da goyo, wani lokacin kuma za ka ga maza suna ƙoƙarin siyar da hajarsu a kasuwa. Kasuwar wacce ta ƙara bunƙasa daga lokacin da Abdin ya je. Ma'abota izza kuwa suna zaune a sassa daban-daban, wasu a cikin gida, wasu a daji, wasu a lokuna, wasu a layi suna zuƙar sinadarin ki. Rayuwa dai tana tafiya kamar a kowane gari a duniya, ba tare da wannan mutane suna da masaniyar cewa a ɗaure suke a cikin kurkukun lokaci ba, kuma rayuwarsu ba ta gaba ba ta baya. Abdin ya ja numfashi ya rufe ido. Izzar Ayak ta yi ƙanƙanta da yawa. A nan gaba dole zai zaɓi wanda yake da izza mai yawa saboda gujewa irin wannan yanayi. Domin dai idan mai izza da yawa ya sami irin wannan fasahar, ko kaɗan XM1411 bai ma ishe shi kallo ba. Zai iya kashe mutumin yana mafarki ma ko cikin bacci. Amma saboda rashin ƙarfin izzar Ayak ya sa abin da ya faru yanzu ma ya buƙaci taimakon Abdin. Kamar dai yadda ya tsara, Juwaira ita ce ta gaba. Bayan nan sai Tyran. Aƙalla dai izzarsu wanda zai yi ba wa fasaha ya zamanto ta haura shekara 1000. Neman mutane irin wannan ba fa zai yi wahala ba a cikin garin. Abin da kawai yake buƙata shi ne shuɗin Irit ɗin. Tunda baya buƙatar ya amfani da shuɗin Irit ɗin akan Juwaira, yana da sauran lokaci kenan da zai yi wani abu kafin ya shiga sirtacciyar duniyar neman Irit. Ya ci gaba da zama a saman katangar har sai da ya hango Tyran ya taho zai shiga gida. Saurayin yana rayuwa a jerin gidajen da aka ba wa malaman makarantar ikon sani ne. Yana tafiya kansa a ƙasa, to amma hakan bai hana mutane gaishe shi ba. Kasancewarsa malami a sabuwar makarantar izza da aka kafa a garin ya sa iyayen yara duk sun san shi kuma suna girmama shi. Abdin ya jira har sai da saurayin ya shiga gida sannan ya bi shi. Gida ne babba wanda ya kusa girman irin gidajen da Abdin ya sa aka ba wa Sarki Kilot da sauran sarakuna biyar da suka zo daga Biyakis. A cikin falon gidan, Juwaira ce zaune tana shan ruwa a kofi. Tare ya shigo falon ya gaishe ta sannan ya nemi guri a kujerar da ke ɗan gefe da ita ya zauna. Ba jimawa shi ma Abdin ya shigo ɗakin. Duk su biyun suka miƙe cikin girmamawa suka gaisuwa. Abdin ya zauna ya naɗe ƙafa sannan ya zuba musu ido. Tsawon minti 10 sun yi shiru babu wanda ya ce uffam. Bayan minti 10 ne goshin Tyran ya fara zuba, yana zubar da gumi. Daƙiƙu kaɗan bayan nan kuma ya fara haki. Juwaira kuma ta miƙa hannu ta riƙe goshinta tana cije haƙora. Lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali. Bayan minti 15 daidai Tyran ya kife a kan teburi a sume. Bayan minti 30 ita ma Juwaira ta kife. Gab da za ta suma ta je ƙasa, Abdin ya janye izzarsa. Tana haki ta zube a ƙasa kan gwiwowinta, ko kaɗan ba ta yi kama da gimbiya ba a wannan lokaci. Faɗan da ya kammala faruwa yanzu ya haura matakin da ido zai iya gani. Faɗa ne na izza wanda yake mataki na daban, mataki irin nasa na musamman Duk da samarin biyu sun sha baƙar wahala, ɗaya ya suma, ɗaya kuma tana zuba a ƙasa tana haki. Abdin yana zaune ya tanƙwashe ƙafa babu abin da ya dame shi, kai ba za ka ce abin da ya faru yana da alaƙa da shi ba. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta da mana subscribe idan ana sauraron labarin ne daga tashar mu ta YouTube. Bisalam.